مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
نعم.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما وألحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، jiya mun kwana a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu misalin munafikai, misali na farko ko ya ce masaluhum ka masalin lazi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allah bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ko to sai yau za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa kasayyibin minas sama'i fihi zulumatin wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi khazara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Sadaqallahu al-azim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ce au kasayyibin minas sama'i, ko ka ce kamar mamakon ruwan sama ne da yake sauka minas sama'i daga sama, fihi zulmatun, a yayin da ake wannan mamakon ruwan sama sai ya zamo a cikin duhu ne, fi zulmatun wa ra'dun, sannan ga tsawa, an san tsawa ko cida ne gagagagaga ɗin nan gashi nan, wa ra'dun wa barqun, ga kuma walqiya flash ko da ake cewa thunderstorm ko me ake kiran shi walqiya ne, ya jaluna asabi'ahum, sai ya ce suna sanya yatsan hannunsu fi azanihim a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda ga wato ainihin wannan tsawa, khazar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin. Kai kafirai ba su sani ba ne, ai wallahu muhitun bihim, Allah shine yake kewaye da kafirai, wato yana kewaye da su subhanahu wataala. Haka kuma wa'inda ma yake ba kafiran ba. To Na san yanzu da na gama fassara wannan ayar kila ba fahimci komai ba, yawwa, saboda wannan fassara kenan. To, au kasayyibin, yanzu bari mu yi abin filla filla, gwari gwari, in ji Malam Bahaushe. Au kasayyibin minas samai. To anan sai malamai suka ce au ɗin nan tana nufin adifi ne na wancan masaluhum ka masalin lazi istawqada nara, wato joint labari ne au joint example ne. Wancan an ce ai misalin su ko sai aka kawo misalin su. To wannan shi ma misalin da aka gama bugawa kamar mamakon ruwan sama ne a cikin duhu duhu, tare da tsawa, tare da walƙiya, don tsoro suna sanya hannayensu a cikin kunnuwansu saboda tsoron tsawa da gudun mutuwa. To wannan shi ma ci gaban wancan misalin ne, saboda shi au ɗin yana iya zuwa a matsayin ataf a wurin malaman Laraba, ana ce da shi ataf, wato kamar kan ce conjoin, trying to join story together. Kana son ka haɗa abu, kamar ka gama one sentence sai ka ce and ko ka ce while you are trying to connect ko. To wannan au ɗin ataf ne, yana matsayin wane, kamar wau ne na adafi. Za mu ji a wani da yake da suna Alƙur'ani, a wani wuraren za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana adafi ɗin da wawu, sai ya kawo au a matsayin wa kaza, wawun. An fahimci Hausa na ko? Yana iya zuwa haka, kamar za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Nur, an ta'kulu min buyutikum, afwan, aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum. Yana magana inda mutum zai ci abinci, ko inda Allah ya ce babu laifi ku ci abinci. Sai Allah ya ce babu laifi ku ci abinci da a cikin gidajen ku, ko kai ne na kai ce ba ne ga matan ka ta dafa, to akwai laifi dan ka zauna ka ci? Sai Allah ya ce au buyuti abaikum, ko gidan iyayenku. To a nan ko din yana nufin da gidan iyayenku, shi ma ba laifi ba ne. An fahimta? Wato gidanka da gidan babanka, duk girmanka, in ka je gidan babanka, mamanka ta sa maka abinci ka ci, sai dan ka goshi ko ba za ka ji kunya, mama me kuka yi ne, ka zauna ka ci ko. Yawwa, Allah ya ci kan iyayen wanda suke zaraye, Allah ya sa su rabu da nasu lafiya. Duk girman ka, wata rana ma an baka cin ba, ita a daɗinta ta zo ta yi ka ci abincinta. Kaza ko muka yi, ko baka tambaya ba za a ce ko. To au buyuti abaikum au buyuti ummahatikum, ko gidan iyayenku mata. Can Allah ya ce abaikum, uwayenku maza. Gidan babanka ne ka je ka ci abinci, ko gidan mahaifiyarka ne ka ci abinci. To wannan au din malaman balaga, malaman larabci suka ce, wato linguistics suka ce au ɗin nan baya nufin wani abu bale yana nufin adaf, yana nufin conjunction, yana hada ko gidanka da gidan mahaifinka da gidan mahaifiyarka, duk inda ka ci abinci ɗaya ne. Ka ci a gidanka kuma ka zo gidan mahaifinka ka ci, wannan duk ba matsala ba ne ko. To wannan au ɗin yana nufin shi ma wannan auka sayyibin yana haɗa wannan labarin da masalin ka masalin da su tauƙara na rabi. Duk da ba mu fahimci misalin ba, in na fahimta aka fahimci ma mai misalin ake bugawa ba. To mu fara bayanin misalin ne kafin mu fara haɗa wannan larabcin, bari mu fahimci misalin. Auka sayyibin, ko kuwa kamar mamakon ruwan sama ne, fihi zulimatin, da akwai wato duhu, ana ruwan sama mamako, wato ruwa muna cewa da Hausa ruwa kamar da bakin ƙwarya ko ruwa ya yi ƙarfi yana zuba sosai, sai mu ce kai ka ga ruwa kamar da bakin ƙwarya, ma'ana ruwan ba ka kauta ke. Sai ya ce au Allah sai ya kawo misalin nan, sai ya ce auka zulimatin, auka sayyibin. An yi karatun shi daga sayyibin, an yi karatun shi daga sa'ibin, duka karatun ya inganta, wato ya zo, amma ka sayyibin din ya fi Ƙarfi. Auka sayyibin, ko kamar mamakon ruwan sama ne. Fihi zulmatun, me to ruwan sama anan? Shine musulunci da imani da mu'minai suka samu, da suka yi ƙoƙari suka shigo musulunci. To ai ruwan sama tun dama amfani yake zuwa da shi, ko ya sa tsirrai ya rayu, kuma halittu da kuke doron ƙasa da ruwan sama kuke rayuwa, ko ku yi noma, sannan ya raya ƙoramu da tafkuna duk su cika, so da in bayan kun yi noman abinci ya tsoro, in kuka ci abinci za ku kuma so ku me ku sha, ku ci ku sha. Duk ruwan sama ne ke haifar da abin da ake ci, kuma shi yake haifar da kuma shi kuma abin a sha. To sai Allah ya ce auka sayyibin, to ko kamar mamakon ruwan sama ne, to kenan kamar musulunci ne da ta zo da bai ɗaya ta mamaye kowa da kowa. An fahimta? Nan ruwan sama musulunci sai Allah ya kawo shi kamar matsayin ruwan sama, ya mamaye ko ina da ina, wanda duk ya ga dama ya shiga, ko shine auka sayyidin minas sama'i, wanda yake sakowa daga sama. Shi tun dama musulunci daga ina ya zo? Daga wurin Allah subhanahu wataala, ko Jibril yake sakowa daga sama ya zo ya isar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to yadda yake sakowa daga sama, an kwatanta musulunci da me? Da ruwan sama. An fahimta? Auka sayyibin minas sama'i fihi min fihi zulimatin, amma a cikin shi fa akwai zulimatin, akwai wasu abubuwa da yake na duhu, akwai dufai. Da ruwan saman ya zo, ba ruwan saman ne ya zo da duhu ba, amma ya zatar da me? Da duhu, ko? To duhun nan shine shubha da rudani da kafirai da munafukai suke shiga ciki. Tun da ma su an tarar da su a me? A jahilci, ko? Musulunci ya zartar da su a me? A jahilci. Wasu su ba su iya rubutu ba, su iya karatu ba, ba wani civilization ɗin da suke da shi da suke iya kuma musulunci. To amma wannan duhun da suke ciki sai suka manta da wannan rahama na ni'ima na saukar ruwan sama. Allah ya sa mun fahimta. Duhun da suke ciki na jahilci shine sai Allah ya sifanta shi da kazulimatin a cikin ruwan sama. Shi ruwan sama yana da wani, yana da zaben haske ko duhu ne? Zai sauka da rana, zai sauka da daddare, haka ne? To yanzu ya sauka da daddare ne, ma'ana ya sauka cikin jahilai ne, su ne munafikai. Allah sai sifanta su da halin da suke ciki da duhu, kamar musulunci ne ta zo ta samu ta tarar da me? Duhu. Allah ya sa mun fahimta. Musulunci ne ta zo ta tarar da me? Duhu. Me musuluncin anan? Ruwan sama. Me duhun anan? Me jahilcin anan? Shine duhu. An fahimta? Aw ka sayyibin minas sama'i fi zulmatin wa min wa ra'dun. Bayan ta sauko ita musulunci ta tarar da duhu, wato shine jahilcin munafikai. To amma ta zo da me? Ita ruwan sama tana, ita take zuwa da me? Ra'd. Ko me ra'd? Tsawa. To a ciki da musulunci ta zo sai ta zo da tsawa, ta zo da wato hane-hane, a bar kaza, a bar shan giya, a bar caca, a bar cin riba, a bar kaza, a bar kaza. Wannan tsawa ne. An fahimta? Tsawon anan tun da ma tsawa ne yake yi ko ya firgitar da kai. To sai musulunci ta zo da firgitarwa da razanarwa cewa in fa kai akwai wuta mai raɗaɗi, akwai wuta mai ƙuna, mai azaba da za ka tarar da shi ranar tashin alkiyama. Ya zo da wa'idu, ya zo da wato ainihin narko na azaba ga duk wanda ya saba, ya zo da tsoratarwa. Allah ya sa mun fahimta. Wannan tsawon ita ce daidai take da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana, ya takura musulmai ya ce kasi ko eh a matsayin takura, ma'ana na ce takura a matsayin hankali ya ɗauke mu, ko kai za ka zan so ka yi wasu abubuwa, ka ci riba, ka yi kaza, ka sha giya, sai Allah ya ce a ka ci naman alade saboda tana da maiko. Allah ya ce a dukkan da kai an yi maka limit. To wa'annan abubuwa da in kai ka tarar da ni, ni kuma za a azabtar da kai. To wannan abubuwa ya zama mai tsawa.
Allah ya sa mun fahimta. To kaga ra'ad a nan tsawa ce da ita musulunci ne ta zo da shi. Wa barqun ko, sannan sai ta zo da walƙiya, ta zo da me? Walƙiya. Bayan ta zo da tsawon, sai ta zo da wannan, ta zo da haske, wanda wannan hasken shine bishara da kuma hanya da musulmi in ya bi zai balle. Ta haska mana wurare, ta haska mana abubuwa, ka ku yi kaza, ku sadar da zumuntanku, ku so junanku, ko ku yi sadaka, ku yi kyauta. Maimakon ka ci riba ko ka ci haramun, sai ci a kakka ci haramun, kai ma ka bayar, ka ciyar. Maimakon yanzu kai ne zaka amsa, ci to kai yanzu kuma ka bayar. Maimakon ka sha giya ta halakar da kai, sai ta ce a kakka sha, ka kuma sada zumunta. An fahimta? Maimakon ka kai kisa ka zalunci dan uwanka, sai ce a'a ka taimake shi, ta'awanu, ku yi taimakon, ku taimaki juna. In ka ga yana cikin wahala ma taimake shi, maimakon ka tsumbula shi ko ka hallaka shi, a'a kai kuma yanzu ka umurce ka taimake shi. To wannan abubuwa sai musulunci ya zo da shi don ya samar da menene? Mafita. Sai ya zo da bishara. In kuma kai wannan, shi kuma ya alkawarin zai saka maka a duniya, kuma zai saka maka a lahira. Allah ya sa mun fahimta. To wannan ya zama albarak. An fahimta? Ya zo ya zama haske, walƙiya ce da take haskawa a gani a ga wuri. To munafikai sai Allah ya ce to gashi wannan musuluncin ta zo ne amma ta tarar da ku a cikin duhu. Don haka wanda yake cikin duhu in ya ji tsawa zai tsorata, ko? Sannan kuma ga walƙiya, walƙiyar nan shine bishara, yana haska muku ga abubuwa mana, ku gani, ku gani. An fahimta? To amma sai Allah ya ce me?
يجعلون أصابعهم.
Sai ya ja'aluna asabi'ahum fi azanihim, sai suka sanya hannayensu a cikin kunnuwansu. Min sawaiqi, saboda gudun jin tsawon, hazaral maut, wai su ƙoƙarin su da yunkurin su don su guje wa mutuwa. Tun da gashi dai suna cikin duhun jahilci, ga musulunci ta zo musu, ga musulunci ta zo da shari'a, wato ga abubuwan da ta ce halal ne, ga abubuwan da ta ce haramun ne. Maimakon su mai da hankali akan wannan, su fahimci ina musuluncin ta nufa, abin da aka haska musu su bi wannan hanyar da za su tsira, to sai ya zama a'a, ya jaluna asabi'ahum fi adani, sai suna sanya hannayensu a cikin kunnuwansu hazaral maut, don suna gujewa mutuwa. An fahimci? Wato ba sa son su ji, ban za su gani, sun ɗimauci, mutahayyirina, suka zama mutahayyirina, sun ɗimauta, ba sa iya gane bambancin fari da baki, ba su ma iya bin hanya ba. Sai Allah ya ce muhiddin bil kafirin, shi yake kewaye da su. An gane yanzu misali? To abin tambaya, abin da nake fara bayani a can da farko shine au da Allah ya ce, Allah ya sa mun fahimci wannan misalin yanzu Allah ya fara. Bari mu maimaita. As-sayyibu ruwan sama, ko daga sama, ruwan sama muka ce shine kamar menene? Musulunci, ko ya sauka a cikin duhu. Duhu shine me? Jahilci da munafikai da ake ciki, ko? Sai me? Waradun, tsawa. Tsawa shine me? Hani, abin da Allah ya hana mu, ko? Wa barqun, barqun shine me? Walqiya. Me walqiya? Bishara, ko? Da hanyar da Allah ya nuna mana mafita. To waɗannan su ne kwatancen da Allah ya yi ga munafikai. Amma duka waɗannan abubuwan ya ji aluna asabi'ahum fi azanihim, sai suna sanya hannunsa a kunnuwansu, ba ma san mu ji, kamar a baya ce kuma ai ba sa son su gani dan sun toshe idanunsu, ko? Amma ban menene mina sawaye ko hazar al-maut, wai su tsoron mutuwa suke, ko mutuwan nan ko suna so ko ba sa so sai su mutu. Sai sa idan aka ce ku zo mu tafi yaƙi ko ku zo mu ɗauka kalmar Allah, sai su ce in mun je to me namu, me za mu samu? Ce a ba komai, ba abin da za mu samu, sai dai in kun je abin da aka samu Na Allah ne da manzan Allah, yadda Allah ya ce a kasafta haka za a kasafta. Abin da yake naku ku samu, ku samu, abin da ba ku. To tun kafin su tambaya in suka je meye nasu, ma'ana what is their share, kafin su je tun dama sun gaya ma kansu a zuciyarsu cewa ko an gaya mana in mun je ma za mu gudu ne, saboda mu ne za mu tsaya a kashe, in ba a samu ganima ba fa a kashe mu. Shine Allah yake sifanta na suratul Ali Imran ko na cewa summa anzala alaikum, bismillahir rahmanir rahim, summa anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatun minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqq zanna al-jahiliya yaquluna, ko zanna jahiliya yaqulu hal lana min al-amri min shay, ko akwai wani abin da za mu samu muka je muka yaƙin nan tare da ku, me na mu rabon, me na mu kasan? Haka munafikai suke cewa manzo Allah, sabon manzo Allah, hal lana min al-amri, shin menene mu namu za mu samu, me za mu samu muka an ka ci ganima, in aka ci nasarar yaki, in muka taimake ku yanzu muka je muka yaki, to me za mu samu? Hal lana min al-amri min shay, qul innal amru kulluhu lillah. Ku gaya musu ai lamarin gaba ɗaya na wurin Allah. Wa ya ce za a yi nasarar yaƙin? Wa ya ce muku akwai nasara? Ba sai an buga ba an gani. To ka gaya musu lamarin na wurin Allah, kuma shine ma an yi nasarar shi zai faɗa yadda za a kasafta. Qul innal amru kulluhu lillah. Sai Allah ya ce yukhfuna fi anfusihim ma la yabduna lak, suna ɓoyewa a cikin zuciyarsu ma la yabduna lak, abin da ba sa iya bayyana maka ya Muhammad Rasulullah. Law kana lana min al-amri min shay, abin da suke ɓoyewa gashin za Allah na tunawa, suna cewa ne law kana lana min al-amri shay'in ma qutilna hahuna. Kai wallahi ko ma za a ba mu wani abu, ko da za a ce muna da rabo, akwai abin da za a ba mu a wannan yaƙin na wani abu, na portion, na wani rabo, ma qutilna hahuna, mu ba za mu zo nan mu yi yaki ba. Law kana lana min al-amri ma qutilna. Qul law kan, a ƙarshe Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihim al-qatl ila madajihim wa labtali Allah ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi zati sudur. Ko kuna ɗakunan ku ne, ɗakin matayenku, kuna cikin gidajen ku kenan ko, wanda Allah ya nufa sai an kashe shi, wallahi sai an kashe shi, sai mutuwar ta bi shi hakkan gadon matan shi ta kashe shi. Ko akwai za ta gane ai abin da ya hukunta shi zai kasance. So haka me ya kuke wani gudun mutuwa kuna cewa ku ko ma a Allah ya san abin da ke zukatan ku munafikai. Wannan zancen Allah da ya faɗa shekara dubu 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 haka ne, Allah haka ne. Akwai wani ke bani labari cewa ko wata mata tsohuwa ce, ita gidan duniyarta Allah ya sani ba ta son ta yi tafiya. Tafiya dai kan in ya kama ta ba ta so, wai saboda dalili ta ga hatsari da yawa, tana gudun hatsarin mota. Ita ba ta son ta shiga mota ta hatsari ta mutu. Don haka duk kowane lokaci idan aka ce za a yi tafiya ko mota za a shiga, cewa ba ta shiga ba, ba za ta je ba, tana tafiya. Amma da yake Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta motar ne zai kashe ta, tana cikin ɗakinta, wani sabon yankan rake wanda bai iya motar ba ya hau kan titi kawai ya shiga ɗaki, motar ta kuɓuce masa hannu, ya shiga ɗakin ya buge ta, tana kwance akan gadon ɗakinta, sanadiyar kuma mutuwan kenan. To kun ga zancen Allah da kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim wal yabtali Allah ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi zati sudur. Mutum ko ya yake guje mutuwa, in dai abin da Allah ya kaddara a hakan zai mutu, to wallahi ko ya guje mata sai ta riske shi. Wannan kuma kwana-kwanan nan ina ganin bai wuce shekara ɗaya ba, kila within 2024 ɗin nan, I think precisely, shi ma ya faru irin haka. Shi wannan shi ba shi yake jin tsoron ba, matarsa ne take ji masa tsoro. Sun yi aure, actually ba su jima da auren ba, haka yana union, kila ma yawancin ku sun samu labari, a nan garin ya faru. Yana union sai za su yi tafiya a kungiyance, a aure ne ma, astaghfirullah, aure ne za a je, ce to an shatan mota za a tafi group. Sai ita matan tun tana da wannan phobia ɗin, tana da wannan tsoron, Na tafiye-tafiye, wallahu alamu, gudun kar ta rasa nata mijin, saboda ta ɗan ji an tara su rashe-rashe na hatsarurruka a wannan lokacin, an ta mace-mace. Kuma rashin sa'a, kamar da nake faɗa, wani lokacin mutuwa zo sai ka fita kamar ku kaɗai ya tsana. To sai aka rashin sa'a, wannan mutu a lokacin waɗanda suka fi mutuwa za a ga sababbin aure ne. To sai ita ma take gudu kar ta rasa nata mijin. Wallahi aka yi za a yi tafiyar nan, ta ce ina aka farko ita mijinta dai bata yadda ya yi tafiyar nan ba. Har ya shirya ma kayansa, ya zo ansa, abokan wasan shi, abokan tafiyar suna suka ɓace ma jakan, suna sai ka je. Ta fasa musu kuka fa, ta bace yadda ya je ba. Da suka ga abin ya yi kamari haka, irin hankalinta ya tashi, sai suka ce to a haƙura, ba a san da Allah ke nufi ba, su haƙura ya zauna shi. Ce to shi kenan, shi ma cikin ɓacin rai, irin abin da ta yi masa bai ji daɗin nan ba, kenan ya je kwanta. Su wancan suka kama tafiyar su, sai suka kama tafiya, I think Kaduna za su je ko Zaria, around that axis ne dai. A hanya sai mota ta hatsari kuwa. Wallahi mota ta hatsari, dukkansu ba wanda ya tsira, ina ganin sai direba. Duk Allah ya musu rasuwa. To kiran waya aka yi a sanar, ai suwani da suka tafi wa gashi fa Allah ya musu rasuwa. An kira gidan da suke compound ne, ma'ana ita gidan da suke compound ne haka. Sai ake cewa wacce kin ji abin da ya faru da suwani, Allah ya musu rasuwa. Ana koke, duk gaba ɗaya sun rasu. La haula, sai hankalin ta ya ƙara tashi, ta ce bari ta je ta gaya wa mai gidanta, ai abin da ta hana shi kenan. Tana zuwa sitar da shi, shi ma ya mutu. Eh, ta je ta taɓa shi, tashi daga bacci, ta bar shi yana bacci a ɗaki. Eh, garin haushin kuma fa ta hana shi tafiyan ne, ta bar shi yana bacci, ya gama kallon waya ne ko TV, tashi, to ga wayancan mutanen dai da nana ka tafiya sun mutu, zai ce ni ma na mutu, tashe ne bi isa. Law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. Wallahi wanda Allah ya hukunta mutuwa babu yadda zai yi guje mata sai ya mutu. Ba ka da tsimi, ba ka da dabara, abin da ya hukunta shi zai kasance. Duk inda kake ko sai ka bi shi. To Allah ya sa ƙarshen mai kyau. To a alayi halin, koma kan karatunmu, in an fahimci misalin wannan misalin na ƙarshe, to sai muka ce yanzu wannan misalin tana zaman kanta ne ko kuwa a'a adafi ne da wancan misalin na masalin lazina, masalin ka masalin lazi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu. Muka ce au din a wurin malaman larabci ta kasu kaso da yawa, amma mafi karanci sai mu ce za mu kawo kamar guda huɗu haka. Akwai au wadda muke ce mata au na tusawa, wato au ne da take nuna daidaito. Allah ya sa mun fahimta. Au ne da take nuna daidaito, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa wala tuti minhum athiman aw kafura. An gane ko? Wala tuti minhum athiman aw kafura. Bari mu misalin shi a Hausa, kila zai fi tafiya. Au a Hausa shine mu ce ko, ko. To ko ɗin nan a wurin Larabawa ya kasu kashi da yawa, amma muka ce za mu yi misali da guda huɗu. Ko yana nufin adafi, shine maganar mu na farko. Adafi shine conjunction, haɗa magana. Bari mu yi misalin haɗawan yanzu. Misali, alhamdulillah, yanzu misali nake, duk maganar da zan faɗa yanzu misali zai. Alhamdulillah, jiya mun yi tafsirin Alƙur'ani.
Ko da muka zo yau za mu tashi mun ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani. Yanzu ko ɗin can da na faɗa me yake yi? Yana haɗa labari na tafsirin Alkur'ani jiya da na yau. Ko na ce ko da muka tashi yau, ma'ana mun ci gaba da, kaga kenan ina linkin ɗin maganar yau da na jiya. An fahimci magana na? To wannan ko kenan. To au a larabci shi ma yana ɗaukan wannan ma'anar. Kamar yadda na faɗa, an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, anan yana nufin adaf, wato yana haɗa ko na haɗa labari. An fahimta? Sai muka ce akwai au na tusawa, au tusawi istiwa, dan ka daidaita lamari. Shi kuma shine muka kawo misalin nan, wala tuti minhum asiman aw kafura. Ko na daidaito shine idan yawa mutane biyu ne za su zauna, za a ba da kuɗi. Wani da Allah ka zaunar da Haya ko Umar mana, ka zaunar da Haya ko Umar, ma'ana kowanne ka zaunar da shi duk ɗaya ne, ko an fahimta? Wannan ko ɗin yana nuna da Yahaya da Umar duk menene? Duk matsayinsa ɗaya ne. Allah ya sa mun fahimta. Yana da bambancin da wancan ko ɗin na haɗa labari. Mun fahimta? To shi ma au ɗin nan yana iya ɗaukar cewa a'a, da wannan misalin da wancan misalin ɗaya ne, au ɗin ga yana haɗa su ne. Masalun ga masalin da suka ƙara naran da auka sayyibin yana magana suna haɗuwa ne, ko kuma a'a, masalun ga masalin da suka ƙara naran auka sayyibin kuma yana cewa labarin matsayinsu ɗaya ne amma mabambanta ne. Yanzu Yahaya daban, Umar daban, ko in na ce ka zaunar da Umar ko Yahaya a matsayin dukansu kowanne ka zaunar duk ɗaya ne. To yanzu auka sayyibin da auka ka masalin ga masalin da suka ƙara naran labari ne daban-daban wanda yake nuna matsayinsu ɗaya na istiwa. Au ko kuma yana nufin ko na me? Na tafdiliya au tabidiyya. Yawwa, idan kana son gashi misali za mu jina cewa a suratul Najm ko fakana qaba qausaini, sai ce me? Au adna. Kusancin yayi kusa kamar kwari da baka, sai ya ce me? Au adna, ko kuma fiye da haka, ko kuma mafi kusa da haka. Kaga anan yanzu kusancin na fiye da haka yayi daidai da kwari da baka, daidai ne? Kaga au anan yana nufin ai fiye ma. Kamar misalin ce da Allah zan iya samun 1000 ko fiye da haka. An fahimta? Kaga anan ko ɗin nan yana nufin 1000 daban kuma ko kuma fiye da haka, ma'ana sama da 1000. Allah ya sa mun fahimta. To duka yana ɗaukar. To yanzu au ɗin nan yana nufin misalin da ya fi wancan misalin na farko na masalin ga masalin lazi saukar naran shine auka sayyibin minas sama'i fi zulumati. Allah ya sa mun fahimta abin da yawa. To sayyibin kamar da muka faɗa dai shine ruwan sama. Alal mashhur wannan misalin ya yi bamban da wancan misalin. Kamar za mu ce ma ai wannan misalin ta bayyana cewa bambancin ta da wancan misalin a fili yake, tare da kamanceceniyarsu. Wancan kamar misalin wanda ya kunna wuta ne ko fi zulimatin masalin ka masalin da suka kada nar, yawa ya kunna wuta lokacin da ta haska masa, ya haska masa abin da ke sansaninsa gefensa, sai Allah ya tafi da haskensa. Kaga shi ma anan an zo da duhu, aka ce ga walƙiya ya zo, ina ma walƙiya yana tsayawa ne, kaga yana zuwa yana wucewa. Kaga ya kama da wancan zahaballahu bi nurihim, ko ya zo hasken kuma ya wuce, su suka kunna amma kuma hasken ya wuce. To abubuwa ne da suka kama amma suna da bambanci. To me yasa Allah subhanahu wataala ya ce minas sama'i, tare da ayan san ruwan sama tunda ma yana zuwa daga wani wuri ne, daga sama yake zuwa. To sayyib ruwan sama sai ya ce minas sama'i, daga kuma sama.
To menene sama? Ai a zahiri ruwan sama ai ba daga sama yake zuwa ba, ma'ana ba da kololo sama take zuwa ba. Ko ba mu sani ba, muna tsammanin ruwan sama daga sama sama yake zuwa, daga girgije yake zuwa. It's just some kilometers away from us. An fahimta? Eh, ga wanda duk ya karanta geography, ma ba ka karanta geography, ka taɓa a jirgin sama za ka gani ana ruwan sama, kana saman ruwan sama. Ko to me ke saman ka kai kuma? To sama kuma. To in aka ce sama, ba ana nufin samaniya ba, wato abin da muke ɗauka samaniya, sama na farko, a daga nan ruwan sama yake zuwa. A'a, a ka'idar Larabci ko a wurin Larabawa, ya ka ce sama'u, duk abin da ke burbushin ka sama'u ne. Yanzu wannan silin ɗin sama ne, ko inda ba zan makala wani abu ce da Allah ɗauko ma abu ce ina yake, ce yana sama, ko ma'ana abin da kawai za ka yi shine ka ɗaga hannunka sama ka miƙo ma. Ba ya nufin na ce yana sama ina nufin yana sama na ɗaya. To shi ma haka Allah subhanahu wataala yake nufi, aw ka sayyibin minas sama'i, kaman mamakon ruwan sama ne da ke saukowa daga sama, ma'ana min fawqikum, ai ma'anahu min fawqikum, wanda yake saukowa daga sansanin saman ku, ba min sama'iyya da muke tunani heaven, a'a, ba daga nan ruwan sama yake zuwa. Nan dutsen faida, in ka hau, ga mutanen nan, in ka hau dutsen faida nan, ai ka wuce ruwan sama. Duk ran da ake ruwan sama, in ka hau tsololuwar dutsen faida nan, wannan dutsen faida, just this hill da muke kallo, za ka sai dai ka dinga kallon ruwan sama a ƙasan ko, because ka wuce above ruwan sama, ma'ana inda ruwan ke sauka. To haka kuma zai ci gaba gwargwadon yadda rainfall, rainy season yake zuwa, haka yake ƙara sauka. In kana gudun ruwan sama, duk ran za ka za a yi ruwa, mu dai muna yara, an ka hau saman nan ba za ka jike ba, sai dai ka sauko ka jike. Amma in dai ka hau dutsen nan, ba su san yanzu kila ruwan ya ƙara sama ba, kun kusan ƙasa kuma na ƙara shigewa, kila dutsen ta ƙara nitsiya. Amma mu dai da muka hau dutsen nan, ba ruwan sama ba ta riskan mu. To ban san ko har yanzu ba, sai yawan da suka hau suka gwada. Ala ayi halin dai mun tabbatar da cewa ruwa ba daga saman sama take zuwa, ma'ana ba daga samaniya ba ce, daga sama ne, a saman da take da ma'anar saman mu, eh, fauqana, above us, ko not that it is coming from heaven. That is just the context da nake son in clear, ko? To sai Allah ya ce minas sama'i, saboda mu fahimci cewa ai a saman mu ne take zuwa, ba daga ƙasa ba, ba kuma daga wani nahiya ba, ba daga wani jiha daga cikin jihohi guda biyar da suka yi saura ba. Allah ya sa mun fahimta. Minas sama'i fi zulmatin wa ra'dun wa barqun, mun fassara su ko, wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawaq, suna sanya hannayensu a cikin kunnuwansu, hazar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Allahu muhitun bil kafirin, sannu da cewa Allah dai yana kewaye da kafirai, yana sanar da halin da suke ciki. Na'am.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
La ilaha illallah. To, ban san ya za a yi ba, amma dai hakan za a yi. Na so a ce ina da lokaci sosai in bayanan ayan nan, amma kuma lokacin ya riga ya ja. Saboda a nan za mu gane ainihin civilization na duniya da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na falala da ni'ima, da kuma abin da Yahudu da Nasara suke faɗa. Amma dai ko ba wannan ayat ba, za mu riske shi a gaba insha Allah ta'ala inda rai da lafiya. Yakadul barqu yakhtafu absarahum, kai wannan walƙiya ta yi kusa ta tafi da ganinsu. Wato mun faɗi ma'anan basar yana da bambanci da ain, ko? To saboda hasken da walƙiyar take zuwa da shi, ta kadu albarqu takhtafu absaruhum, ma'ana ya kadu albarqu takhtafu absaruhum, ya yi kusa da ya tafi da ganinsu saboda tsananin haskensa.
Saboda tsananin menene? Haskensa. A nan a can baya ne muka fassara da hasken? An fassara hasken bishara da kuma abubuwan da Alqur'ani ya zo da shi, afwan, duka haske ne. An fahimta? Dan ya haska mana inda za mu gani da sauransu, duka haske ne. Bisharar ma duka cikin Alqur'ani ne ko? To an fassara shi da Alqur'ani. To abin da Alqur'ani ya zo da shi na mu'jizozi da miracle da scientific ake cewa ko science da technology da ya zo da shi, kai ya fi ƙarfin abin da Yahud da Nasara suke iya tunani ko suke kirkira. Hakika Allah ya musu baiwa, mun gani ko? To amma har yanzu ba su kamo ɗaya bisa ushirin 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 Alƙur'ani ba. Wato 1 over 1 over 10 of over 10 of over 10 of 1 of the Quran, one of the miracle of Quran. Ɗaya ba su kamo ba, ɗaya. La ilaha illallah. Kuma kamar yadda nake faɗa, duk abin da Allah ya faɗa na mu'jizan Qur'ani, mu ɗan 21st century, mu ɗan zamani, ɗan yayi da muka tashi muka ga waya, muka ga internet, kai da muka ma tashi yanzu aka yi artificial intelligence, ya isa mu ƙare mu gane cewa kawai Allah gwani ne, mu gane irin mu'jizar da Qur'ani ta zo da shi. Abubuwa ne da Qur'ani ya yi bayaninsa, ya yi bayaninsa, har muna ganin kwakwalwarmu ba su isa ganewa ba, kwakwalwar mutanen da ba su isa ganewa ba. Amma mu yanzu 'yan zamani, to mu ya ce a ce mun gane abin da kila sahabbai, a yi haƙuri na amfani da wannan ba cikin raini ba ne, sahabbai da tabi'ai idraki, wato ruhinsu da ransu bai riski su ga wayannan abubuwa ba. To mu mun gani ko? Wato waƙi life experience ya sa mun gaskata Alƙur'ani, waƙi ya sa mun gaskata Alƙur'ani. Sai sa Allah ya saka wa shi ɗaya daga cikin shehunan mu da alkhairi, shi Abdullahi Wais Kano, yana cewa zamani yayi da ya kamata Alƙur'anin nan a yi masa fassara daidai da zamani. Wato lokaci yayi da ya kamata Alƙur'ani a yi masa fassara daidai da zamani, daidai da zamanin da muke ciki. Wato mutanen zamani su fahimci me Qur'ani, me ya zo da shi ne. To amma matsalar da aka samu ɗaya zuwa biyu, musulmanmu da suke da ido a cikin zamanin, ma'ana suka san technological advancement da scientific discovery, ba su da ido a cikin addini, ma'ana ba su san ma Qur'ani ba. Wasu sau da yawa, wasu daga cikinsu sau da yawa. Waɗanda kuma Allah ya ba su haske a cikin addini, suke da ido a cikin addini, su kuma ba su da ido a boko, ma'ana ba su da ido a technological world, balantana a scientific discovery. An fahimci magana nan? To sai ya zama akwai gap tsakani. Sai sa kullum muna nan muna ta rikici akan kabli da ba'adi, ko akan hadisi ma, sorry to say, ko akan wata matsalar da kila da ita da ba ita addini za ta zauna lafiya lau, sai mu ta wahalar da kanmu. Wayan lokacin da Turawa da wayanda suke karanta addinin namu don su fahimta, su yi itibari, su yi lura, suna nan suna ta advancement, suna ta kawo abubuwan da mu kuma sai dai mu bi mu koma muna mu zama barorinsu ko. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa mu farga. Malam ya ce har yanzu duniyar mu bata san me ake cewa cewa ba har yanzu. Ai na ba da wannan challenge din, har yanzu daidai da Qur'anin da muke bugawa har yanzu ba mu iya buga namu na kanmu ba. Har yanzu injin da za mu buga namu na kanmu har yanzu ba mu iya ba. Sai ce dai abin da ke ta ƙara shi ko Qur'ani dai ko yau da Bature zai ce ba ni ba musulmai da buga musu wani Qur'ani ko kai injin da za su buga Qur'ani, Allah ya jarabci kuma injinan da ake bugawa yanzu su lalace, to mu san kuma ya za a yi ba, mu san ya za a yi ba. So da haka it is high time a ce da musulmanmu mun dage, mun zama 'yan zamani a cikin abin da yake zamani. Kuma iyaye dattijai daga cikin mu duka encouraging Ku dinga encouraging ɗinmu mu ƴaƴanku, mu dinga karanta abubuwan da ya shafi wato ci gaban duniya, kuma still a yi karatun addini. Hakan zai ba mu dama mu dinga balancing equation. Kamar da na faɗa dai, ina ganin dai still dai dole mu haƙura da wannan ayar sai gobe, in yaso sai mu tashi da shi, dan ko a fassarar ma lokacin ba zai ba mu dama balantana mu yi bayanin. Dan ci gaban wancan misalin ne ya kadal barku ya tafa absarahum din, an bayyanta. To ko a fassarar muka ce za mu yi kuma sai mun yi gwaru-gwarin, ba za mu samu lokaci ba, amma za mu tsaya a nan. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, ya kai ladan kabarin mahaifanmu. Inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Masu wannan gida Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara musu albarka. Shugabanninmu Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A afwan, na tuna akwai a sanarwa ga waɗanda Allah ya sa ƙila ba sa samun halartar karatu a nan da kuma wanda suke son su bi tafsirai. Akwai tafsirin da NTA Hausa da NTA Minna suke haskawa daidai lokacin da muke tafsiri, su ma lokacin suke sa ƙarfe 5 ko 5:30 ne suke sawa a NTA. Akwai tafsiri na tafsir section da suke sawa wanda nake yi a NTA. So ga wanda ba su samu kallon wannan ba, insha Allah za su iya taron NTA, sukan kuma kamar maimaita da safe, amma ban kiyaye lokacin safen ba. Allah ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wajen 10 zuwa 11 ne.
Ok, to Alhaji ya ce na safen goma sha, around 10 to 11. So ga wanda suke iya tunkara su iya kallo ta NTA. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu.